Kai, kayayyakin nan mu muna ganin mun haɗa na zamani. Wa alaika salam.
Malam, na zo ne ka gyara mun gadona, ruwan da aka yi jiya ne ya rushe.
Ya rushe shi?
Eh, mai gida na baya nan, sai ka zo ka gyara.
Alhamdulillah. To yaushe hakan ya faru?
Jiya da aka yi ruwan nan.
Eh.
Sai gadon ya faɗi.
To. Ai kayayyakin ne na zamani yanzu da ake yo su ne, kin gane? Ya girman gadon yake?
Haka babba ne dai, matsakaici haka mai
ɗan dogo kaɗan.
Eh, ba da girman shi ba.
Ok, ɗan Kano ne kenan.
Eh.
To ko da ina son yi awon da zan auna, ba sai mun tafi da kayayyakin da za a je a yi ta dawowa ba. Sai in tafi gaba ɗayan auno kayayyakin.
Ba damuwa.
Ku nawa kuke hawa gadon?
Mu biyu ne, daga ni sai mijina.
Ya kai girma haka?
Ya yi girman haka. Ya yi tsawon haka.
Ko dai ya haura haka, ki ga
Yana da ɗan faɗi-faɗi.
Allah.
Eh.
Rike min wannan. Ki riƙe fa da kyau sosai. Ai in dai kika zo kika ce Iro kafinta, ba abin da ba za ki tarar da ni da kai. Ki riƙe wannan, za mu zungura shi mu ga inda za mu sa trading.
Wannan ɗin?
Eh. Ko yaya?
To.
Rike mu wannan, kin san ba a hau sama ba kayan aiki ba. Wannan, eh.
Me wannan kuma, me amfani?
Riƙe shi ke dai. Kina da kwatin filaya ko kuma mu tafi da ita?
Ya zan yi ajin tun da ba aikin nan nake ba, ya zan yi ajin?
Ke kai ki min rashin kunya mana. Ina ƙoƙarin yadda za a gyara miki, a rufa miki asiri, ki ta wannan.
To ai biyan ka zan yi, ba cewa ne kyauta nake buƙata ba. In ba za ka je ba sai in je in canza wasu. Ba kai kaɗai ba ne mai aiki.
Ba komai. Akwai generator, akwai wuta ko in taho da janareto na?
Ba muna da wuta, muna samun wuta.
Allah. Ai kika biye a hankali, gyaran da sai miki shi a kyauta wallahi. Billahi allazi la ilaha Allah ko.
Da na ji daɗi wallahi. Allah wallahi.
In dai ni ma ba za mun ƙoro ko a mun ruwa ba.
Ban gane ba.
Eh, in dai na buga kusar, in za a dafe ta da kyau, kin ga ba yaran ba sa nan yanzu. Kin gane abin da nake so. To, gaba ɗaya, amma ni ma dai ko da awa 2 ne sai a ɗan samu a shigar da ni kawai.
To ai in ka hau shi za ka ƙara rusa shi ne.
A'a. To bayan ni da zan gyara shi, ai ni nan san irin yadda abubuwan zan yi masu wannan. Zan tafi da radiyo ta.
Me za ka yi da ita a can?
To haka ake yin aiki ba nishaɗi? Ai dole sai ana ɗan yin abubuwan nishaɗi, sannan za a iya tabbatar da aikin yadda zai kankama.
To idan mai gida na fa ya dawo?
Mai gidanki ya dawo?
Eh.
Ba gyara kika kira ni miki ba?
Gyara.
To, ni ma san ai sha'anin gyara. Sha'anin gyara sai an yi haƙuri. Ba damuwa.
Na ce ai za ka mun kyauta, ba damuwa.
Eh.
Mu je, ba damuwa.
Wallahi, amma yanzu abin da nake so, bara in balle power wash ɗina tukunna. Ina son in yi gwaji. Wannan hijabin za ki cire mu gwada mu ga, saboda kin san sai an gwada kafaɗan.
Kafaɗa?
Eh.
Ba da gadon za ka yi awo ba?
Ai da ke zan fara auna tukunna. In na ga yanayin yadda kike, sai in sa miki katakon da zai ebi kowa da kowa a ciki. Ina son auno kafaɗar taki.
Kafaɗa?
Eh.
Wannan ƙarfin?
Eh mana.
Za ka cire min idan ka sa ta, za ka cire min kafaɗa.
Da Allah ki tuɓe, da Allah yi, ayi, ayi.
Ba a nan ba malam.
Sai mun je can kenan.
Eh, sai mun je.
To ba damuwa. Mu je.
Mu je.
Yawwa.
Salamu alaikum.
A'a. To yau ma abin ne.
A ta
Bara in ɗebo kayayyakin aikin na ai.
Saurara ka ji, saurara ka ji.
Na'am.
Ta faru ta ƙare.
Ta faru.
Shin wai me ma sunanka?
Iro kafinta.
Gaskiya bari in faɗa maka.
Na'am.
Ko da muka yi aure da mijina, mijina bai da lafiya, baya haihuwa.
To ba gashi na maye gurbin shi ba, da abubuwan da ake buƙata kenan. In hagu ta kiya.
To ai ya san baya haihuwa ne, idan ya gani da ciki zai ce waye mun shi. Kuma ka san wannan naka ne.
Na ke ban gane me yake nufi ba.
Eh, ina da ciki.
To da waye bai da ciki? Kin taba ganin
Ciki na haihuwa nake magana.
Daga so ɗaya ki ce min kina da ciki?
Daga so ɗaya? To ai daman da kai ɗaya ne na taɓa yi, mijina baya da lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bai Allah, dan Allah da gaske kike ko da wasa kike?
Wallahi ka zo mu je a auna ka gani.
Me kike cewa ne?
Ce maka na yi ina da ciki kuma cikin nan naka ne.
To yanzu me kike so a yi?
Sai ka san yadda za a yi. Ni ba ni da yadda zan domin idan mijina ya gane na shiga uku.
Ke ba fa ni kaɗai
Shi yasa na saka takalmi na tako na zo gurin ka domin in sanar da kai.
Ba ni kaɗai nake zuwa ba, ko da naje na tarar da yaro wanda yake kawo miki ruwa.
Yaro?
Eh, ai ba abin da ba zai iya ba wannan da ke gani.
Yaro Yaro tun tuni tun da aka auro ni yake kawo min ruwa, da ya kawo min ruwa kawai ya fita ya tafi yasa.
A haba. Ke ɗin?
A ni dai kai na sani. Da kai na taɓa yi.
Ke ɗin? Ni da kika zo sai na fita na ɗau hula ta ki ce zo ka ga nan ka wannan ya zame daga buga kusa yake sa nan koma. Ni gaba ɗaya wallahi ban gane wannan lamarin ba.
Baka gane ba?
Eh, wallahi ban gane.
Ai kuwa za ka gane idan ya fito fili aka gani. Idan ya fito ka san wannan aikin kwata-kwata ma sai ka bashi. Ka san da rufe ka za a yi ruf.
Kinga kinga da Allah ki haƙuri.
Haƙuri.
Ina da mahasada. Kar ki je ki rinka yaya ni ki zo ki sa gaba ɗaya gurin kamfanin na zuwa kore ni daga gurin nan. In dai haɗa gado ne.
Sai ka san yadda za ka yi. A san yadda za a yi.
Kawai abin da zan maki ɗaya ne, Allah ya taimake ki aka sauke mace, ki je ki komar da ita, sai ki zo ni zan yi mata gado da kwaba a maimakon duk abubuwan nan da ya faru, ki koma kawai.
Gado da kwaba?
Eh,
Ni kuma da wani idon za a kalle ni?
To ba dai gado da kwaba ne ku wahala a gun auren da ya mace ba, in ya mace ce.
Bari idan ta sauka sai in kawo maka ita a gurinka sai ka mata auren.
To bai hakan yayi daidai wallahi. Wallahi yayi daidai. Yayi daidai sosai ma ko wallahi. Nan ma yanzu nan aka zo wannan bawa Allah darakta ya ce za a yi mai kujera a ofis ɗinsa. I bani deposit ɗin kuɗin nan kawai dai na san abin da kike ƙoƙarin nema kenan.
Haba.
A 5,000.
Na gode fa.
Ai ba damuwa.
Na gode.
Ba damuwa.
Ba zan faɗa wa kowa ba.
Eh,
Ba zan faɗa wa kowa ba. Zan dawo.
Yanzu abin To babu damuwa.
Zan dawo. Ba zan faɗa wa kowa ba.
Abin da za a yi za ki ɗan jira tukunna. Samu guri ki zauna, bari in ɗaura wannan kotu wannan abu.
Yawa, ba damuwa.
Ni za ki wa shakkiyanci, billahi lazi kina zauna a gurin nan zan sa a siyar da ke wallahi.
Me kake faɗa?
A ina zuwa. Ina zuwa.